Duk inda suke sun je sun gaya wa mutane, ai shari'ar musulunci ana so a yi sadaki kaɗan. Sadaki ₦10,000 ne, kada a tsawwala, a ba da sadaki na ₦10,000. Kullum abin da ake faɗa kenan wa'azi, wakila kuma ni ga ana gaya muku. Sadaki idan yayi yawa bid'a ne, ba kada a sa da yawa. Ba sabuwar magana ba ce. Sayyidina Umar bin Khattab ya duba ya ga cewa sadaki ya yi tsada, mutane ta ba da sadaki da yawa. Ya ce shi sahabban manzon Allah sai ba su da sadakin da ya wuce kaza ba, saboda haka ya hau minbari. Ya ce daga yau kada sadakin da ya wuce kaza. Ina san ya ce ko dinari 120,000 ne. Ya fito mace ta tare shi, ta ce a Amirul Mu'minin, yanzu kai zaka hana mu abin da Allah ya ba mu? Gashi Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Ya ambaci sadakin nan dukiya mai yawa, ka zo kai mana. Ya koma ya ce ga mace nan tayi jaya da Umar, ta fi Umar gaskiya, na da kan magana ta. Yanzu a ce maka sadaki kada ya wuce sefa kaza, ka aurar da yarka an baka jaka 10, amma fa in zaka kai yan nan gidan miji an ce ka sai gado, ka sai kujeru, ka sai fridge, ka sai kuka, ka yi kafet, kujerar da zai zauna da abokansa, abin da za a dafa masa abinci, hatta kwanan da zai ci abinci, fridge ɗin da zai ɗauko ruwan sanyi ya sha, gadon da zai kwanta da ita, kai da ka bashi ya ba kai za ka biya. Wannan kan ba shari'a ba ne, al'ada. Gashi Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Ya ambaci sadakin nan dukiya mai yawa, ka zo kai mana. Ya koma ya ce ga mace nan tayi jaya da Umar, ta fi Umar gaskiya, na da kan magana ta. Yanzu a ce maka sadaki kada ya wuce sefa kaza, ka aurar da yarka an baka jaka 10, amma fa in zaka kai yan nan gidan miji an ce ka sai gado, ka sai kujeru, ka sai fridge, ka sai kuka, ka yi kafet, kujerar da zai zauna da abokansa, abin da za a dafa masa abinci, hatta kwanan da zai ci abinci, fridge ɗin da zai ɗauko ruwan sanyi ya sha, gadon da zai kwanta da ita, kai da ka bashi ya ba kai za ka biya. Wannan kan ba shari'a ba ne, al'ada. Ga wani mutum ya zo zai aure da yarsa, yana son ce baka masa da kuɗin gado. Na ce nawa ne gadon nan da zaka saya, nawa ne? Ya ce 100,000. Na ce shi kenan mutum sai na 100,000? Ya ce. Na ce ka je ka ce wa wanda yake son auren yarka sadakin ƴata ₦100,000. Shi ne shari'a. Ya baka 100,000 ka sayi gado, kuma gadon nata ne don sadakinta ne, in ta bar gidan za ta dawo da gadon nan. Sai ya ce ai ba shi da hali. Na ce nawa zai bayar? Ya ce 20,000. Na ce ka sai mata katifa da bargo. Amma mutum ya je shi ne roƙo, shi ne bashi, shi ne jinginar da gidansa. Idan za a aurar da yarsa hankali ya tashi, shi ne fa zai ba da ya.
To, mai martaba sarki, Allah ya saka da alkhairi, kuma da fatan a wannan saƙo ya je kunnen mutane kuma za a faɗaka, a al'umma su samu fahimtar abubuwa. Amin summa amin. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ƙara buɗa mana, Allah ya ɗaukaka.